Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, yau ne ake addu'ar fidda'u na cikar shugaba Buhari kwana 3 da komawa ga mahaliccinsa. Kuma cikin waɗanda ake ganin za su iya shiga garari a dalilin wannan rashi har da wani saurayin kunkuru mai shekara 25 mallakin Buharin, wanda makomarsa ka iya zama matsala. Wata uwar marayu ta koka wa kotu tana roƙon a ceto ta da marayunta bisa wani fili da suka gada, kuma tsohon ɗan majalisa Ma'aruf Mai Wake ya katange shi. Shekaru 3 kenan ana ta shari'a. Za mu kawo muku labarin wani matashi ɗan nan Kano, Zankalele, wanda saboda tsabar tsayi duk inda ya kallonsa ake yi, har ma shi yana ganin tsayinsa ya kai a kira shi Zandar ɗan Zotori, sarkin tsawon 'yan Kano. Muna tafa da fanninmu na in za ka ji ka ji, inda wani mutum ya ce shekarunsa 70 bai saka loma a bakinsa ba, dalilin aljani Dunguzu da iyalansa da suka sauka a kansa. Muna fatan karkare shirin da wasikar mu ta kaico, wacce za ta zame mana cikamakin rahotanninmu na wannan lokaci. Ku dakace mu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Shimfiɗar shirin ta yau za mu shimfiɗa ne da saƙon wani dattijo wanda ke cewar lamarin duniya na bashi mamaki da ban tsoro, la'akari da yadda mutane ke rayuwa cikin yanayin cutar da 'yan uwansu a duk wata dama da ta zo hannunsu. Wannan bawan Allah ya ce za ka ga mutum ya kai mutum, amma idan ka ƙulla mu'amala da shi sai ka ga imaninsa daban, mu'amalarsa daban. Bari na tafi Sambel cikin lamarin da zan baku na yanayin da na tsinci kaina a ciki, nake kuma roƙon shugaban ƙasa da babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan da Malam Nuhu Ribadu, mashawarcin shugaban ƙasa a fannin tsaro, da su dubi halin da nake ciki su shiga wannan magana. Wato ina da ɗa namiji da muka haifa da tsohuwar matata, wacce ita kuma ya ce ga wani sarkin yanka a guda daga jihohin arewa maso yammacin ƙasar nan. Mun rabu da wannan mata tsawon lokaci, amma sai ta tafi da wannan ɗa guda ɗaya da muka haifa. Akwai sababai da dama na rabuwar tamu da abubuwan da suka biyo bayan hakan, amma duka waɗannan na ajiye su domin dauɗar gora a ciki ake shanye ta. Ƙunshin wasiƙar wannan dattijo ta ci gaba da cewar bayan mun rabu na buƙaci a bani wannan ɗanawa, amma mahaifinta sarki ya ce ban isa ba, don haka na garzaya kotu domin can ne gatan kowa. Amma ko da na je gaban alƙali aka zauna aka yi shari'a, sai aka tabbatar min da cewa ba ni ne da rainon yaron ba. Ma'ana dai alƙali ya yi hukuncin cewar shari'ar musulunci dole ita uwar ya baiwa renon. Bin doka da oda da girmama shari'a ya sa na haƙura. Duk da cewar ganin yaron ma an hana ni, haka na yi haƙuri na bar wa Allah har sai da wannan yaro ya kai munzalin dawowa hannuna, kamar yadda hukuncin kotun musulunci ya tanada. Don haka na sake komawa kotun na nemi cewar a bani ɗana tunda yaron ya kai Munzali. Abin takaici da mamaki ƙememe sarki ya hana ni ɗana, duk da cewar sun ɗaukaka ƙara akan hukuncin da kotun ta yi, har an yi hukuncin tabbatar da hukuncin ƙasa, amma ƙememe sarki ya ce ban isa ba. Don haka na buƙaci a aiwatar min da wannan hukuncin tunda dai ai kowa zaman doka yake. A nan ne aka aika da 'yan sanda har fadar sarki domin aiwatar da wancan hukunci. Amma su ma 'yan sandan sarki ya tarwatsa su har da zargin ya yi amfani da kandirinsa na sarauta ya bugi guda daga 'yan sandan. Kuma abinka da ƙasar mu ta gado haka aka dawo sarki ya hana aiwatar da hukuncin kotu. Shin wace irin ƙasa ce wannan da doka za ta zama aikinta kawai akan wasu ne, wasu kuwa sai su yi abin da suka ga dama a ƙyale su? Na kai ƙara wajen babban sifetan 'yan sanda har ma ya yi sammacin sarki don jin ba'asinsa da kuma yadda ya dokar masa ɗan sanda. Amma sarkin nan ya ɗauki gwamnan jiharsa ya yi masa rakiya gun wancan sammaci, kuma a gabana aka kira ɗan sandan da sarki ya buga, ya kuma ba da shaidar haƙiƙa sarki ne ya buge shi a lokacin da ya je aiwatar da wancan hukuncin kotu. Yanzu haka dai gwamnan jihar ya kafa kwamitin yadda za a dawo min da ɗana, amma a gaskiya har yanzu abin tafiyar wahainiya yake. Don haka ne na fara tunanin neman mafita, domin a gaskiya ina ƙaunar ɗana, ina kuma neman a bani shi ko na samu shaƙuwa da shi. Sau biyu ina samar masa gurbin karatu a jami'a, amma an hana ni ɗana ba don komai ba, don kawai sarki ya nuna ya fi ƙarfin doka. Ina roƙon ƙungiyoyin haƙƙin ɗan adam da su shigo wannan magana, domin gaskiya ana cutar da ni, har ma da shi yaron kasancewar shekaru 2 kenan ya kammala sakandare, amma ci gaba ya gagara saboda kawai son zuciyar wasu.
Ina roƙon gwamnan wannan jiha da ya dubi Allah ya kuma tuna cewar shi ma yana da 'ya'ya, ya zai ji idan wani riƙe masa ɗansa na cikinsa. Ba na buƙatar yin fito na fito da kowa, amma ina buƙatar ɗana a tare da ni. Ina da dukkanin takardu da hukuncin kotuna daban-daban kan wannan batu, kuma a shirye nake na amsa gayyatar duk wata hukuma da ke neman tabbatar da gaskiya da adalci. Ina roƙon majalisar wakilan ƙasar nan da ta shiga wannan magana, domin irin waɗannan ɗabi'u suna matuƙar barazana ga ƙima da martabar sarakunanmu na arewacin ƙasar nan. Nan zan tsaya, zan sake rubuta wata wasiƙar a gaba wacce zan bayyana wannan sarki da kuma jihar da ya fito da kuma hujjojin kotuna da aka yi hukunci akan wannan batu. Haza wa salam, sai kun sake jina. To daga wannan sako makoko kuma bari mu leƙa babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin Justice Ibrahim Musa Ƙaraye, inda aka ci gaba da sauraron ƙarar da wata mata uwar marayu mai suna Bilkisu Ubale tare da 'yan uwanta suka shigar. Suna neman taimakon kotun kan wani filin su da suka gada daga mahaifinsu, amma suka ce kwatsam sai gani suka yi wani mai iko ya kewaye filin, kuma ko da suka bincika sai suka gano ashe tsohon ɗan majalisar wakilai na tarayya Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake shine ya karɓe gun nasu. Ko da yake sun ce ya gaya musu cewar shi masa ya yi a hannun wani babban ɗan siyasa a nan Kano. A zaman kotun na yau dai Mai Wake da lauyansa ba su halarci zaman ba, lamarin da ya sa aka ɗage zaman shari'a zuwa ranar 29 ga watan Oktoba mai kamawa. Barista Sani Idris shine lauyan masu ƙara, ya bayyana cewar da farko an yi yunƙurin yin sulhu, amma kuma abin ya ci tura, don haka suke ganin cewar kawai za a ci gaba da shari'a. Ita ma a nata ɓangaren uwar marayun Bilkisu Ubale ta bayyana cewar sun zo kotun ne domin nan ne gidan adalci, kuma suna da yaƙinin cewar alƙali Justice Ƙaraye zai yi musu adalcin. Ta kuma bayyana irin halin ruɗani da suke ciki.
Mun zo ne a kan filinmu na Dawanau wanda Sani Ma'aruf Mai Wake yake yunkurin ya ƙwace mana. Mun gada ne a wajen mahaifinmu. To muna ta zuwa kotu, muna ta zuwa, shi ba ma ya zuwa. Da ya ce za a yi sulhu, to kwata-kwata ma ya daina zuwa. Ba shi ba lauyansa. Yanzu muna roƙon kotu ta ƙwato mana haƙƙinmu a gurinsa.
To yanzu kuwa sai kotun shari'ar musulunci da ke Sharaɗa ƙarƙashin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa, inda ta zartar da hukuncin watanni 6 ba tare da zaɓin tara ba kan wani boka mai gani har hanji da aka gurfanar da shi a gaban wannan kotun. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin.
Tun da fara dai an gurfa da Alsabuwar Gandu a gaban kotun bisa kunshin tuhumar bokanci, kuma bayan karanto masa nan take amsa laifinsa. Kotun kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Santani Misani Hausawa ta yanke masa hukuncin ɗaurin wata 6 babu zaɓin tara. Mai shari'a ya kuma umarci a ƙona kayan bokancin nasa gabaki ɗaya. An dai same shi da dabar al'ummar Sabuwar Gandu da tara mutane yana yi musu aikin bokanci. Hakan nesa suka ƙararsa aka kuma gurfanar da shi a gaban wannan kotu tare da masa wannan hukunci.
To Allah ya kiyashe mu, amma fa ba faɗa da boka ba, tsakar dare ake tsoro. Ko da yake na san shi ma mai shari'a watakila ya yi tanadi. To anan kuma gwamnatin Kano ta yi umarnin gaggawa domin ƙaddamar da bincike dangane da kisan gilla da aka yi wa wasu ɗalibai biyu a makarantar sakandare ta kwana da ke Bichi. Rahotanni sun bayyana cewar wasu daga cikin ɗaliban ne suka ja waɗanda aka kashe ɗin suka yi amfani da wasu ƙarafa da ake cewa gwale-gwale suka hallaka su. Tuni dai gwamnatin Kano ta aike da jami'anta zuwa makarantar domin ƙaddamar da bincike, har ma babban sakataren ma'aikatar ilimi Alhaji Bashir Baffa Muhammad ya ce za su ci gaba da gudanar da bincike tare da tabbatar da gaskiya kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kano ya umarce su.
A yau da safen nan aka samu labari abin takaici a makarantar nan. Allah Ubangiji ya kawo rasuwar yara guda biyu bisa wasu dalilai. Shine muka zo mu duba mu ji meye dalili kuma ya aka yi wannan yaran suka rasa ransu. Duk abin da zai jawo wani ya ji ciwo ko har ya rasa ransa, gwamnati ba za ta ɗau abin da sauƙi ba. Duk wayanda suka aikata wannan abin domin ganganci da rashin tarbiyya ba za a bar su tafi haka ba. Kuna da mahukunta a makaranta, duka abin da ya faru ba abin da ya kamata kai ba za ka ɗau wani abu ko tsana ko ka zagi ɗan uwanka ko ka dungure masa kai ba, ka je ka gaya malamanka.
A nasa ɓangaren darakta a hukumar lura da manyan makarantun sakandare ta jihar Kano ya yi jan hankali ga ɗaliban saboda kaucewa ɗaukar doka a hannu.
Na sani wannan abu ya jawo da dama daga cikin ma'aikata, kowanne an tura shi yayi kaza yayi kaza. Kullum abin da muke kira shine cewar kamar yadda mai girma permanent secretary ya magana shine cewar ku zama masu tsoron Allah, kiyaye da dukkanin al'amura wanda za su iya jefa ku a wani hali. Ba karatu kawai muka zo yi nan ba, da karatu da tarbiyya shine abin da ya kawo mu. Ba wanda ubansa zai so ya ji wani abu ya taso wanda yake na rashin jin daɗi a kan ɗansa. To shi sa kullum muke cewa ku zama masu tarbiyya, ku zama masu biyayya, ku zama masu tsoron Allah.
To Allah ya ji kan musulmi. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
To madalla. To yanzu kuwa bari mu je ga tattaunawa da wani matashi wanda Allah yi wa tsayi sai aka ce lisha. Wannan matashi da kansa ya bayyana cewa a tunaninsa duk Kano babu wanda ya kai shi tsayi, domin duk inda ya taka yana tafiya zalam-zalam, kowa kallonsa yake yi. Har ma yake cewa da wahala yake iya shiga mota ya zauna sai dai ya kwanta saboda tsabar tsawo. Har ma ake ganin za a iya masa laƙabi da Zandar ɗan Zotori, sarkin tsawon 'yan Kano. Ga dai wakilinmu Usman na Gudu wanda ya tattauna da wannan matashi.
Gaskiya dai da ba na yawo a ƙafa saboda yanayin kallon mutane duk inda sai sun kalle ka. Kuma daga baya sai na gane wannan wata baiwa ce ta daban da Allah ya mun, kawai sai na saki jikina nake rayuwa.
Shin ka taɓa gani a faɗin garin Kano da ya fi ka?
Gaskiya dai ban taɓa gani ba, saboda har Nijar ma na je, yawanci in mutum yana ganin yana da tsayi, in ya taso muka gwada zai ga na fi shi tsayi.
Shin yanzu haka kana da budurwa?
Eh, bikina ma yanzu bai wuce wata 8.
Misali, kana iya shiga mota?
Eh, ina shiga mota, amma za sai an ja kujerar.
An kwantar da ita, ma'ana a kwance kenan.
Ƙwarai kuwa.
To idan hali ya yi, za mu ɗora akan wannan tattaunawa, har ma kuma za mu kawo muku tabbaci ko akasin haka na cewar shin a Kano akwai wanda ya fi shi tsayin kamar yadda shi wannan matashi Zandari ɗan Zotori yake ikirari? Shi kuwa wani matashi ruwan guba ya watsa wa budurwarsa wanda kuma ya yi sanadin rasuwarta, kamar yadda za ku ji daga bakin wakiliyarmu Firdausi Muhammad Kurmawa.
Wannan lamarin ya faru ne a Fatakwal, inda ake zargin wani matashi da kuzawa budurwarsa acid a jikinta, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwarta. Cynthia mai shekara 32 ta rasa ranta ne a wani asibiti a can Fatakwal, inda makota suka kai ta asibiti bayan matashin ya watsa mata gubar a jikinta. Tun da fari dai ɗaliban da suke zaune a gida ɗaya ne suka bayyana yadda faɗa ya ɓarke tsakanin saurayi da budurwarsa, kuma kankace kwabo ya watsa mata acid a jikinta kafin zuwa asibiti kuma ta mutu. Kakakin 'yan sanda na jihar Rivers, SP Grace Foko, ta ce rundunar na tsare-tsare yadda za a ci gaba da bincike, dama kuma tuni ta kama wanda ake zargi.
To Allah ya kiyaye na gaba. A bani bayanin Sagir Koki. Har yanzu dai muna ɓangaren bunƙasa fannin ilimi, inda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar birni Honorable Sagir Koki, wanda al'ummar yankin ke yi wa laƙabin a gani a ƙasa, wai ana biki a gidan sukari. Baya ga gwamnan birni da shi ma laƙabinsa ne, da ma sauran laƙabi da wasu ba za su yi a faɗe su a nan ba, gudun kada wasu ma su yi zaton cewa habaici ake musu. Honorable Sagir Koki, wanda sai dai ka kwatanta shi da wasu 'yan majalisar a faɗin Najeriya ba wai Kano ba. Ya kasance ɗan majalisa ɗaya tilo wanda ake yi wa laƙabi da ubangidan fita kunya, la'akari da ayyukan da zaka gani a ƙasa ba labari ko kuma shafa labarin shuni ba. Honorable Sagir Koki, guda daga cikin ayyukan da ya yi sun shafi gina wata sabuwar makarantar sakandare a unguwar Tukuntawa, sannan ya sake sabunta makarantar firamare da sakandare ta Abbatuwa, wacce ma aka sanya wa sunan mahaifiyarsa Lauratu Ibrahim. Har ma principal ɗin wannan makaranta ya bayyana yadda Sagir Koki ya mayar da makarantar zuwa ta zamani da sama mata cikakkun kayayyakin koyo da koyarwa.
Shi wanda ya yi wa wannan makaranta gata ba za mu manta da shi ba, domin makarantar da a aji in ka ɗaga kanka sama sai mun ga rana. Amma yanzu ga makarantar inda ta zama. Kuma wallahi shi ya min wannan alƙawarin ice zai gina makarantar duk kewayen ba irin. Kuma gashi ya cika alƙawari ya gina. Babban abin da muke ma fata, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. An kashe fiye da kusan miliyan 100 a wannan makarantar. Duk gaba ɗayan yaran mu sama da mutum 800 ba wanda bai samu jaka, littattafai, ainihin maset da takalmi. Na fi kowa farin ciki.
Su ma ɗaliban makarantar Lauratu Ibrahim sun nuna godiyarsu bisa ba su sabon yunifom da takalma da jakunkuna da Honorable Sagir Koki ya yi. Har ma suke cewa ina ma ina ma a ce zai ci gaba da zama ɗan majalisa a birni daga nan har a busa ƙaho. To sai biyo mu za mu je da ɗan majalisar ya samar da titunan zamani da kuma sanya musu fitilun sola a sassa daban-daban na ƙaramar hukumar ta birni. Kuma ko da ma za ka shiga shafuka daban-daban na social media, za ka ji sauran 'yan ƙananan hukumomi na roƙon ina ma ana aran ɗan majalisa da sai a ce ara musu Koki. To kafin mu je ga wasikar mu ta kai ga takardar neman taimako, inda za mu fara da wani ɗalibi wanda yanzu haka yake cikin garari. Wannan ɗalibi da aka sake sunansa ya samu kammala karatunsa ne a ƙasar Malaysia. Amma dab da kammala karatun nasa sai ya samu lalura har ta kai ya karye.
Aka kai shi asibiti. Asibitin suka yi gaggawar ɗora shi tare da ci gaba da yi masa magani. Amma kuma ƙarshe babu kuɗin aikin da asibitin suka riga suka yi masa. Don haka ne ma aka yi rubuce-rubuce, asibitin suka karɓi takardarsa ta kammala digiri da ya yi a jami'a da ke ƙasar Malaysia, suka ce sai an biya su kuɗinsu da ya kai dala 975, kimanin naira miliyan 1.500 kenan, kafin su bashi wannan takarda. Kuma yanzu haka halin da ake ciki, yaron ya samu aiki a kamfanin Google sashinsu na ƙasar Kenya, har ta kai suna jira ya kawo wannan takarda. Kuma asibiti ya ce sai an biya kuɗin, don haka yake roƙon bayan Allah a taimake shi ko da karo-karo ne a biya masa wannan kuɗi gudun kada ya rasa wannan gurbin aiki. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah wacce za a yi wa aikin idanu, amma ana neman naira 147,000 a asibitin ECWA. Ta ce ba ta da hali, don haka take roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarsu. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Yusuf Nasarawa, wanda shi ma yake fama da lalurar ƙashi. Mahukuntan asibitin ƙashi na Dala ke neman naira 185,000 domin yi masa aiki. Su ma sun ce ba su da hali, don haka yake roƙon bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarsa. Haka kuma nan gidauniyar Zafram ƙarƙashin jagorancin Hajiya Lantana Adamu, wato Hajiya Mama da ‘yarta Hajiya Zainab Hamid Ali, tare da haɗin gwiwar cibiyar bada magunguna ta Karkare Islamic Habal da ke Ƙofar Na'isa, na sanar da jama'a cewa za ta gabatar da duba masu ɗauke da cututtuka kyauta da ma ba su magunguna, kamar ciwon haƙori, ciwon hannu wato karkare, amosanin jini. Za a raba kati daga bisani sai a ga likita. Za a yi aikin a ofis mai lamba A7 hawa na uku a Suleiman Plaza da ke Tarauni a gobe Alhamis tun daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 4 na yamma. Ana gayyatar masu ɗauke da wannan cututtuka. Sanarwa daga shugabannin gidauniyar Zafram, Hajiya Lantana Adamu wato Mama, da Hajiya Zainab Hamid Ali. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki, Yusuf Bala Abdullah da ke cewa yana hutu, sai kuma Aminu Abdu Baka Noma wanda shi ma an ce yanzu yana noman, sai kuma Abdulrahman Hamisu na Madina wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.